أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da sharhin littafin Al'ajurrumiya, wallafar Allama Muhammad bin Muhammad bin Dawud As-Sanhaji alaihi rahmatullah. A darasin da ya gabata mun tsaya akan babu tamyiz. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu tashi akan babu istithna, wanda ɗaya ne daga cikin almansubat waɗanda muka faɗi a baya. Abinda ake nufi da al-istithna da Larabci, ma'anarsa a Hausa shine togaciya. Wato ka faɗi wani abu sai ka fitar da wani ka ce ban da shi. Wannan shine al-istithna. Eh, ka ware wani abu ka ce ban da shi bayan ka faɗe shi a cikin rububi. Ka faɗi jinsin abu a cikin rububin magana, sai ka ware kaza ka ce amma ban da shi. To wannan shine al-istithna. Kamar ka ce ja al-qawmu, mutane sun zo, sai ka ce illa Muhammadan, banda Muhammad. Kaga Muhammad jinsi ne na wa'annan mutanen. To wannan keɓance shin da kai, to kai al-istithna'u kenan. Allah ya masa rahama ya ce wa huruful istithna'i thamaniya, harufan istithna'i ƙwaya takwas ne. Ma'ana harufan da su suke fa'idantar da wannan togaciya su takwas ne. Wahiya su ne illa, kamar ka ce ja alqawmu illa rajulan, ja alqawmu illa Muhammadan. Wa ghayru, kamar ka ce uhibbul qauma ghayra wahidin, uhibbul qauma ghayra wahidin misali. Da siwa, kamar ka ce ja annasu siwa Zaidan. Wa suwa daidai take da siwa. Wa sawa'un, wa khala, wa ada, wa hasha. To waɗannan gaba ɗaya su ake kira da suna huruful istithna. Bayanan su zai zo a abin da yake ƙasa. Allah masa rahama ya ce fal mustathna bi illa yunsabu idza kana al kalamu tamman mujaban. Wato ya shiga bayani akan hukuncin al mustathna bi illa, domin al mustathna ya kasu kaso uku. Akwai al mustathna bi illa, ɗaya kenan. Akwai kuma al mustathna bi ghairu da siwa. Akwai kuma al mustathna bi khala wa ada wa hasha. Mun samu batch uku kenan. Gida na farko shine al-mustathna bi illa. Menene hukuncin sa? Allah ya masa rahama ya ce yunsabu idza kana al-kalamu tamman mujaban. Shi wannan al-mustathna din zai zama mansubi idan zancen tamun ne mujaban. Amma kafin nan ya kamata mu san meye al-mustathna bayan mun san me ake nufi da al-istithna. Abinda ake nufi da al-mustathna da al-mustathna minhu, a samu sunaye ƙwaya biyu a cikin zance, illa ta shiga tsakiyar su. Sunaye ƙwaya biyu daga jinsi ɗaya ko ba daga jinsi ɗaya ba, illa ta shiga tsakaninsu. Idan daga jinsi ɗaya ne wannan illa ɗin ta shiga tsakaninsu, ya zama al-istithna'u al-muttasil. Kamar ka ce ja al-qawmu illa Zaidan. Kaga da Zaidu da al-qawmu sunaye biyu ne, illa ta shiga tsakiyarsu. Zaidu shine al-mustathna, shi aka togato. Al-qawmu wanda yake kafin zuwan illa shine al-mustathna minhu. To kaga da al-mustathna da al-mustathna minhu illa ta shiga tsakiyar su. Daka da zarar kaga illa ta raba suna guda biyu, sunan da ke bayanta shine al-mustathna minhu wanda aka togato daga cikin sa. Sunan da ya zo a bayan illa din a gabanta, wannan shi ake kira da suna al-mustathna. Idan da sunan farkon wanda yake kafin illa da suna na biyun wanda ya zo bayan illa gaba ɗaya daga jinsi ɗaya suke, kamar ka ce ja al-qawmu illa Zaidan, to istithna'un ne muttasil. Idan kuma wannan nabiyin, wato shi almustathna din nabiyin kenan wanda ya zo bayan illa, ba jinsin su ɗaya da wanda ya zo kafin illa ba, wato almustathna minhu ba jinsin su ɗaya ba, to wannan shi ake kira da suna al-istithna'ul munqati. Kamar ka ce ja alqawmu illa asadan misali, ja alqawmu illa himaran, mutane sun zo banda jaki. Kaga jaki ba jinsin mutane ba ne. To wannan shine al-istithna'ul munqati. Dan haka a taƙaice, illa in takan zo tsakiyar sunaye biyu, sunan farko ana ce mai almustathna minhu, wanda yake gaban illa din kuma shine almustathna. To yanzu zai mana bayani akan hukuncin almustathna bi illa, wato wannan sunan da yake na biyun kenan wanda yake a gaban illa din. Menene hukuncin sa? Na ɗaya, ana masa nasba. Na ɗaya kenan. Hukuncinsa na farko shine wajabcin yi mai nasba, wajibi ne a mai nasba, na ɗaya kenan. Hukunci na biyu shine halarcin a mai nasba Ko a masa al-itba. Za mu ji me ake nufi da al-itba insha Allah ta'ala. Hukunci na uku, wato za a masa wato i'rabi a bisa gwargwadon abinda al-mustathna minhu ya zo. Idan al-mustathna minhu marfu'i ne, shi ma marfu'i ne, in mansubi ne, shi ma mansubi ne, in majruri ne, shi ma majruri ne. Wannan shine mataki na uku. Bayani daki daki zai zo insha Allah ta'ala. Za mu fara da al-mustathna wanda yake wajibi ne a masa nasba, wanda al-mustathna din da bi illa wanda ya wajaba a masa nasba, shine Allah ya masa rahama yace fal mustathna bi illa yunsabu, wajibi ne a mai nasba. Yaushe? Idza kana al-kalamu tamman mujaban, idan zancen cikakke ne kuma mujabi ne. Me ake nufi da tamman mujaban? Abinda ake nufi da tamman, wato an ambaci al-mustathna minhu. Idan nace ja al-qawmu illa zaidan, kaga anan waye al-mustathna? Zaidu. Waye al-mustathna minhu wanda daga cikin sa aka togato? Shine mai al-qawm. To ambatan al-mustathna minhu da aka yi, to wannan zancen ya zama tamman, domin da nace ja al-qawmu illa zaidan, kaga na ambaci al-mustathna minhu shine al-qawmu, wanda sune fa'il din ja'a din. Amma da zan ce misali ma ja'a illa zaidan, kaga ban ambaci al-mustathna minhu ba. Maimakon ce ma ja'a al-qawmu sai nace ja'a, maimakon ce ma ja'a al-qawmu sai nace ma ja'a, ba tare da na faɗi al-qawmu ba. To duk sanda aka ambaci al-mustathna minhu, wato suna na farkon ba na biyun ba, wannan zancen shi ake kira da suna tamman mujaban, tunda shi na biyun dama dole sai an ambace shi. Da haka mun fahimci me ake nufi da tamman, a ambaci al-mustathna minhu. Me kuma ake nufi da mujaban? Abinda ake nufi da mujaban, zancen ya zamanto a siyaki na isbati, ma'ana ba a kore ba, ba zance ne da aka kore ba. Abinda ake nufi da korewa, kamar a ce misali ma ja alqawmu illa zaidan, kaga wannan zance ne ghairu mujab, domin bai zo a siyaki na isbati ba, ya zo a siyaki na annafiyu. Akwai kuma shibhu annafi, abinda yake kama da korewa, shi ma wannan ghairu mujib ne, kamar me? Annahyu, hani, kamar ka ce hani, kamar ka ce la yajlis ahadun illa zaidan misali, la yajlis ahadun illa zaidan, kaga anan la yajlis hani ne kai, ba korewa kai ba. Haka al-istifham, kamar ka ce hal jalasa al-qaumu illa zaidan, hal jalasa al-qaumu illa zaidan, to wannan shi ma ghairu mujab ne, domin yayi kama da annafiyu. Dan haka almustasna wajibi ne zama mansubi idan zancen ya kasance tamman mujaban. Me muke nufi da tamman? An ambaci almustasna minhu, sunan farkon kenan. Sannan mujaban, idan zancen ba korewa bane, ba kuma abin da ke kama da korewa bane. Abin da ke kama da korewa shine annahyu da kuma al-istifham. To da zarar ka gazance tamman mujaban, to a daidai lokacin wajibi ne a yi wa wannan almustasna din, wato suna na biyun wanda ya zo bayan illa din, a masa nasba. Nahawu, misalin ka kamar ka ce qama alqawmu illa zaidan wa kharaja an-nasu illa amran. Kaga anan alqawmu shine almustathna minhu, zaidan shine almustathna da an yi mai istisna'i da harafin istisna'i shine illa. Yayin da ya kasance mun ambaci alqawmu a cikin zancen, zancen ya zamanto tamman. Yayin da ya kasance a siyaki ne na isbati, babu annafiyu, babu annahayu, babu listifhami, zancen ya zamanto mujab, ko mu ce mujib. To wannan idan zance ya zama tamman mujiban, to shikenan wannan zance shikenan wajibi ne almustathna a lokacin ya zamanto me? Ya zamanto mansubi. Wajibi ne ya zamanto mansubi, sawa'un istisna'i din muttasil ne, kamar ka ce ma qama alqawmu illa zaidan, kamar misalin da ya bada. Kaga istisna'i ne muttasil, kamar yadda muka ce idan almustathna da almustathna minhu wanda illa ta shiga tsakiyar su jinsin su ɗaya, istisna'u ne muttasil. Idan ko ba jinsi ɗaya bane, to ya zama munqati, kamar ka ce misali qama alqawmu illa himaran. To duk ɗaya ne, sawa'un istisna'i ne muttasil ko istisna'i ne munqati, matuƙar zancen tamu ne mujab shine yafi kyau a ce taman mujaban, to wajibi ne a yi wa wannan almustasna din nasba. Wannan shine first batch, shine hali na farko, wajabcin yi wa almustasna nasba idan zancen tamun ne mujaban, wato a siyaqin al-ithbat ne kuma an ambaci almustasna minhu. Mataki na biyu shine halaccin yin nasba a bisa cewa a bisa istisna'i.
Da kuma halarcin yin al-itba'u. Me ake nufi da al-itba'u? Al-itba'u shine sai mu kalli al-mustasna a cikin jumlar, shi al-mustasna minhu, wato sunan farkon. In ya zo a matsayin fa'ili, kaga zai zama marfu'i. In ya zo a matsayin fa'ili ko abin nan, in ya zo a matsayin fa'ili zai zamanto me? Zai zamanto marfu'i. Misali, in ya zo a matsayin fa'ili ko mubtada masalan, zai zamanto marfu'i. Shikenan, shi ma almustasna din sai a masa itba'i, ma'ana a biyantar da shi ya bi hukuncin almustasna minhu, shi ma sai zama marfu'i a bisa cewa badal ne na wannan fa'ili din. Misali, idan na zo na ce da kai ma ja alqaumu illa zaidun, ma ja alqaumu illa zaidun, kaga a nan ma ja alqaumu, alqaumu a nan fa'il ne, alqaumu a nan fa'il ne. To nan gurin ya halatta zaidun, wanda shine almustasna, in ce ma ja alqawmu illa zaidun, sai zamanto tabi'un ne li almustasna minhu fi raf'ihi, a bisa cewa badal ne a wajen malaman nahawun Basra, ko kuma adafin nasaqi ne a wajen malaman nahawu na Kufa. Wannan kenan. Haka da za mu duba almustasna minhu din, sai mu ga ainihin wato mansubi ne, kamar zamanto maf'ulin bihi, kamar ka ce ra'aytul qauma, ra'aytul qauma. Kaga a nan gurin ra'aytul qauma maf'ulun bihi ne shi almustasna minhu din. To ya halatta almustasna din ya zama mansubi a bisa cewa maf'ulun tabi'un ne li maf'ulin bihi, ko zamanto mansubi a bisa cewa wato an yi istisna'i, a bisa cewa mustasna ne, an masa nasba bisa istisna'i. Haka kuma idan muka duba almustasna minhu, sai muka ga cewa majruri ne, kamar ka ce ma sallamtu illa ala ma sallamtu ala ahadin, ma sallamtu illa ala ahadin illa ala zaidin, ma sallamtu ala ahadin illa ala zaidin. Kaga yayin da ya zamanto ala ahadin almustasna minhu majruri ne, sai zaidin shi ma zama majruri, ya zamanto a bisa an yi al-itba. Kuma zan iya cewa ma sallamtu ala ahadin illa zaidan, sai zamanto an yi masa nasba a bisa istithna. Wannan kenan. To wannan shine hali na biyu, halarcin yi mai nasba shi almustasna din a bisa cewa me, a bisa istisna'i, ko kuma a masa itba'i yabi bayan almustasna minhu idan almustasna minhu marfu'un ne, ko kuma mansubi ya zama mansubi, in majuri ne ya zama majuri, a bisa cewa badal ne wajen malaman Basra kamar yadda muka faɗi, ko adafin nasaqi ne kamar yadda malaman Kufa suke faɗi. Wannan shine hali na biyu. To wannan hali na biyu shine Allah ya masa rahama ya ce wa in kana al-kalamu manfiyan taman, idan zance ya kasance manfiyan taman. Me yake nufi manfiyan taman? Kishiyar na farkon ne, ma'ana ya zo a siyaki ba na isbati ba, ya zo a siga ta annafiyu na korewa, ko abin da yake shibhun nafi ne, yayi kama da korewa, kamar annahyu hani, ko kuma al-istifham. To wannan zancen ya zama to manfiyan, sannan kuma ba mujab ba ne, ba mujab ba ne saboda ba ambaci me ba, ba ambaci ainihin idan zancen ya kasance taman abin afuwan manfiyan taman, manfiyan taman, wato ya zo a siyaki na annafiyu, amma kuma taman ne saboda an ambaci me, an ambaci almustasna minhu. To a wannan halin shine ya halatta a mai waccan fuska biyu din, a mai nasba shi almustasna din suna na biyun a bisa cewa mansubi ne alal istisna, ko a masa al-itba' ya zama ya ɗauki hukuncin da almustasna minhu ya ɗauka raf'an wa nasban wa jarran, kamar yadda muka faɗa. To shine a nan yayin wannan maganar Allah masa rahama ya ce in kana kalamu manfiyan taman jaza fihi al-badal wan nasab. Kaga mali ya tafi akan cewa badal ne ba a dafin nasaqi ba. Wan nasabu ala al-istisna nahwu ma qama illa zaidan wa illa zaidun. Sai dai wannan misalin da malam ya ba da kuskure ne, domin cewa sama qama bai ambaci al-mustasna minhu ba. Kuma wannan ainihin wato wannan gidan, wannan kaso na biyun ya keɓanci me, wato sharaɗinsa shine zancen ya zamanto ainihin manfiyan taman, manfiyan a siyaƙin nafi ko annahi ko al-istifham wanda yake shibhun nafi ne, sannan kuma ya zamanto taman, wato ambaci al-mustasna minhu. To a nan misalin da ya ba da bai ambace shi ba. Kaga kamata ya ce ma qama ahadun illa zaidan, ko ma qama talibun illa zaidan, ko ma qama rajulun illa zaidan. To idan zance ya kasance zance ne manfiyan taman, to wannan ya zamanto ainihin shine ya halatta a masa al-istithna A masa nasba alal istithna ko a masa itba'i kamar yadda muka faɗa. Yace shine za a ce ma qama illa zaidan, ay ma qama rajulun illa zaidan, ko kuma a ce wa illa zaidun. Sai mu ce ma qama rajulun, kaga qama fi'lu ma da rajulun fa'il, sai zamanto zaidun tabi'un ne ga rajulun fi raf'ihi. Hali na uku shine idan zancen ya kasance naqisan ko mu ce mufarragan. Ana iya cewa naqis, ana iya cewa mufarragh. Me ake nufi da mufarragan? Mufarragan shine ya zamanto bai cika sharɗa duka biyun ba. Zancen ya zamanto me? Ya zamanto ainihin naqisan, ya zamanto gairu tamin, ya zamanto manfiyan gairu tamin, manfiyan gairu tamin. Me muke nufi da manfiyan gairu tamin? Ma'ana ya zo a siyaƙin nafi ko abin da ya kama da annafiyu na daga annahyu da al-istifham, sannan kuma ba ambaci al-mustathna minhu ba. To a wannan halin za mu duba ainihin gwargwadon halin al-mustathna din. Wajibi ne, ba zaɓi, duk halin da al-mustathna ya ɗauka, al-mustathna minhu ya ɗauka, to dole ne al-mustathna zai ɗauka. Saɓanin na biyu da muka faɗa, wanda shi zaɓi ne, ko dai kai itba'i hukuncin da almustasna minhu ya ɗauka, ko ka ɗauki istisna'i. To shi kuma na ukun wajibi ne ma za ka yi mai al-itba, wajibi ne za ka yi mai al-itba, za ka yi wa almustasna minhu ɗin rufu'a idan almustasna minhu marfu'i ne, za ka mai nasba idan mansubi ne, wa hakaza. Shine Allah masa rahama ya ce in kana kalamu naqisan, in zancen naqis ne, ma'ana a siyaqin nafi yake, sannan kuma ba ambaci almustasna minhu ba, kana ala hasbil awamil, zancen zai kasance, irabin zai kasance bisa gwargwadon amilai. Misali, ma qama illa zaidun, ma qama illa zaidun, kaga a nan qama fi'lu madin, kaga a nan ba ambaci amil din ba, ba ambaci fa'ili na qama ba, wanda fa'ilin qama din shine misali mu ce ahadun ko rajulun. Ba qama ba ambace shi ba, domin zancen mai wani iri ne? Manfiyan ne, ghairu, ya zamanto manfiyan ghairu mujib, wato an kore zance ne zai zo a siyakin nafi, sannan ba a ambaci almustasna minhu ba. To da za a ambaci almustasna minhu, za mu kaddara shi a matsayin fa'ili ne, tunda qama fi'lu madin ne. Inda za mu ambace shi, za mu kaddara a matsayin fa'ili. To bisa wannan sai zaidun ya zama marfu'i, sai mu ce ma qama illa zaidun, ai asali ma qama ahadun ko rajulun illa zaidun. Wajibi ne ba za ka yi a wannan, ba za ka ce bari in yi zaɓi ba, in yi istisna'i, domin na biyun ne ake haka, ba na ukun ba. Wa ma darabtu illa zaidan, kaga a nan darabtu fi'lun wa fa'il, maf'ulun bihi din ba ambace shi ba, wanda shine almustasna minhu. Kaga zancen ya zamanto manfiyan, ya zo a siyaqin nafi, sannan kuma ba ambaci almustasna minhu ba, wanda almustasna minhu da za mu faɗe shi za mu kaddara shi maf'ulun bihi ne, ya zama taqdiruhu ma darabtu ahadan illa zaidan. To kaga a nan zaidan wajibi ne a masa itba da wannan almustasna minhu wanda aka goge shi a zance, zance ya zama mufarragan. Wa ma marartu, kaga ma marartu illa bi yazidin, na goge ainihin wato na goge marartu fi'lun wa fa'il, almajrur din na goge shi, taqdiru ma marartu bi ahadin illa bi yazidin. To wannan kenan. Wannan shine takaitaccen bayani akan almustasna bi illa da hukunce hukuncensa. Baya ga haka, malamai sun yi saɓani akan shi wannan almustasna a gida na farko, inda muka ce wajibi ne a yi wa almustasna nasba, wato idan zancen tamu ne mujab, wato a siyaq al-ithbat, zance ne muthbat, sannan kuma an ambaci almustasna minhu, inda muka ce wajibi ne a wa shi almustasna din nasba alal istisna. To malamai sun yi saɓani akan me mai da shi mansubi. Maganganu ne guda huɗu. Wasu suka ce fi'ilin da ya gabata, wato fi'ilin da ke cikin jumlar, kamar ka ce ja alqawmu illa zaidan, wai wannan ja'a din ita ce ta mai da zaidan mansubi, ita ce amil. Wannan magana tana da nisa, domin idan muka ce ja'a ita ce amil, ja alqawmu illa zaidan, kaga ai zaidan maf'ulun bihi ne, to ina fa'ilin sa yake? Kaga ba shi da ina fa'ilin yake ya zama maf'ulun bihi a bisa hakan, in mun ce wancan shine amil ɗinsa. Da haka waccan ja'a ba za ta taba zama amil na nasbu ba ga zaidan, sai dai mun yi da amilun raf'i ne ga shi alqawmu din, wanda shine almustathna minhu, amma ba zai taba zamanto amili ba ga me wannan almustathna din. Wasu malaman suka ce illa ita ce ainihin wato masu wannan magana ta farko suka ce wai wannan fi'ili din tare da illa din ta hanyar ta'adiya ta wannan illa din ta zama kamar ta yi ta'addi, su suka haɗu suka mai da shi mansubi. Magana ta biyu su ne masu cewa illa, wannan shine zaɓin Allama Ibn Malik, Shi ma magana ce mai nisa. Magana ta uku shine fi'ili din ne kadai ba tare da ta'addi na illa ba yake yin nasba ga al-istisna. Magana ta ƙarshe shine wato akwai wani fi'ili mahdhufi, shine amil din, za a kaddara shi astathni, wato ja alqawmu akhussu ko astathni zaidan, ja ra'aytu an-nasa illa zaidan, ai astathni zaidan, wato na keɓance zaidu ban da shi. To wannan magana ta huɗu ita ce tafi kusa saboda wannan, wallahu a'lam. Sannan abin da ya shafi hali na biyu, gurin da muka ce ya halatta ayi al-itba, ya halatta ayi al-itba ko kuma ayi al-istisna, shine idan zancen ya zamanto ainihin wato zancen tamun ne, idan zancen ya kasance kai manfiyan ne taman, wato a siyaƙin nafi ne an ambaci al-mustasna minhu, to wannan shi kuma sharaɗinsa shine inda ya halatta ayi wannan al-itba idan zancen istisna'un ne muttasil. Kamar ka ce ma qama illa zaidan, ma qama ahadun, ko ma qama rajulun illa zaidan, ko ka ce ma qama rajulun illa zaidun. Amma idan al-istisna'ul munqati ne, akwai saɓani tsakanin malamai shin ya halatta ko bai halatta ba. In mun zo sharhin mutawalat ma shin faɗa bayani a can, na yi ishara ne a nan domin faɗakarwa kawai. Idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu a darasi na gaba, za mu tashi akan al-mustasna da ghairu da siwa da sauran adawat na istisna'i. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya amfanar da mu, ya sa mu dace. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum.